Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin PQ, ma'ana Past Question and Answer akan Physics. A wannan darasi za mu karanto tambaya da take cewa a transformer which can produce 8 volt from a 240 volt AC supply has an efficiency of 80%. Sai suka ce if the current in the secondary coil is 15 ampere, ma'ana 15A, calculate the current in the primary coil. Wannan tambaya ce mai matukar sauƙin kasan formulan kuma kasa da kai calculating din. Formula shine efficiency E is equal to, ce efficiency E is equal to power in secondary all over power in primary multiplied by 100%. To kaga anan yanzu muna da power din nan shine P, kaga is equal to IV, ma'ana current multiplied by voltage, shine P na farko. Sannan P na primary shi ma zai zama IV din ne. So kuma sun ba mu values na IV a nan, ma'ana sun ba mu current, sun ba mu kuma voltage, amma na secondary ne. Idan muka duba nan a voltage produce, ma'ana wannan produce din ana nufin na secondary ne. Sannan from din nan kuma ana nufin na primary ne, tunda aka ce from a 240. Dama idan aka ce nan transformer ne, misali a ce haka, so idan misali wayoyin primary coil ya zo, misali wayoyin primary nan, nan kuma zai zama na secondary. So primary shine ya zo da wutan, secondary kuma shine zai tafi da wutan. So yanzu in aka ce produce, ma'ana wanda aka samar a nan kenan. Idan aka ce from kuma ana magana akan ma'ana wanda ya shigo na nan kenan. Ma'ana sai mu ce nan shine primary, nan kuma sai mu ce shine secondary. To kaga yanzu sun ba mu power amma ta amfani da IV. So kuma abin da suke tambaya shine I na wannan na primary, ma'ana wani I ne a primary, ma'ana ya current na primary yake. To kaga kawai abu mai sauki ne, sai ka ce ai yanzu formulan kan nan, maimakon ka yi amfani da P, yanzu sai ka rinka amfani da IV. Sai ka ce to E is equal to, ma'ana efficiency is equal to IV na secondary kenan, sai mu ce divide by IV, ma'ana power na primary, sai mu ce multiply by 100%. So in muka yi haka, kaga yanzu maimakon rubuta wannan formula, yanzu mun samu wannan formula. Kuma abin da ya kawo wannan formula shine P ne aka canza kawai da IV sama da ƙasa. To kaga kenan ashe domin ka iya ansa ko kuma ka iya answering question na JAMB, dole sai ka san wannan formulan, abu kaza ɗayan nan da nake bukata zan iya canza shi da wani abu. To tunda mun samu wannan, yanzu idan muka duba kuma a cikin question namu din an bamu misali, mu ɗauki IV na saman nan, ma'ana I na farko a matsayin suka ce 15, suka ce I is equal to 15 A, ma'ana na wurin secondary. Sannan V na saman nan ya ce, suka ce is equal to 8 V, ma'ana volt. Sai kuma mu zo wurin primary, ma'ana na ƙasa, suka ce I na primary is equal to question mark, domin shi shine ake nema. Sannan kuma V na primary suka ce is equal to 240 volt. So idan muka samu wannan, kaga yanzu mun haɗa, saura mana a I ne kawai. Ga 100, ga kuma sun ba mu E nasu gaba ɗaya, aka ce is equal to 80%. So abin da za ka yi anan shine kawai za ka zo ka sa formula, sai ka ce 80%, ma'ana 80 is equal to I, ma'ana yanzu muna magana I na secondary shine 15. Idan ka ce 15, sai kuma ka zo ka ce to times voltage, ma'ana V shine 8, sai mu yi divide by main I wanda ba mu sani ba, sai mu ce multiply by muna da 240 V, sai mu yi times 100. Idan kai haka kusan ka yi rabi. To a nan sai mu duba kawai, sai mu sa calculator, sai mu ce na saman nan, ma'ana 15 times 8 times 100, dukan za ka haɗa, sai kuma ka za ka zo ka samu a 12,000 ne. To kaga muna da 80 is equal to, a sama muna da 12,000, sai a ƙasa kuma muna da 240 I. So idan ka samu wannan haka, kawai sai ka cross multiply. Idan ka cross multiply wannan da wancan, wannan da wannan, so za ka zo ka samu kana da, ah, sorry, nan 240 ne. So yayin da kai cross multiply, za ka zo ka samu kana da ta gefen nan, idan ka ce 240 nan times 80 a nan, za ka zo ka samu 19,200, 200 watt, 200 I. Bari ma mu canza musu kala, mu ce 200 I is equal to me kuma zai zama? Ta gefen nan muna da 12,000. So idan ka samu wannan, kawai sai ka ce to I naka, mana using change of the formula, sai ka ce I is equal to 12,000 over 19,200. Ka ƙarshe kana da I naka is equal to 0.625. Shikenan, ka samu ansa. Kaga sai ka ƙara sami shi da A, ma'ana dama I is measured in A, ma'ana in current. So kaga ansan ka anan shine A. So in ba explanation, babu wani dogon abu, kawai zaka zo a cikin rabin misali minti zaka gama da wannan calculation din, don calculation ne mai sauki muddin ka san formula. Kawai abin zaka rike shine efficiency is equal to power in secondary all over power in primary multiplied by 100%. Idan kai haka, idan power suka baka, sai ka ci gaba. Idan kuma current da voltage suka baka, sai ka ci gaba dai kamar yadda dai muka yi wannan. So fatan ka gane kuma ka fahimci wannan darasi ɗin da kyau. Sai idan kana da tambaya wani iri ko kuma wani daban wanda ya kama ko physics ne ko chemistry ne ko biology na JAMB, kakan iya tura mana shi a comment section ko kuma ka mana magana ta WhatsApp. Idan ko kana da buƙatar ka samu yadda za ka yi ka fahimci yadda za ka answering JAMBs, ko kuma kana ɗan buƙatar tutorials akan abin da shafi JAMB, kakan iya yi mana magana ta WhatsApp ta amfani da wannan namba.